Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, bidiyon mu ne yau zan nuna maka yadda za ka yi withdraw ɗin kuɗin da ka tara a cikin PalmPay. Kafin mu je ga bidiyon, ka tabbatar da cewa a cikin PalmPay account ɗinka ka yi inviting ɗin mutanen da ya kai guda biyar ko fi guda biyar. Idan har ka yi inviting ɗin mutanen da ya kai guda biyar ko fi guda biyar, to wannan shine ka kai limit ɗin da za ka yi withdraw ɗin wannan kuɗin naka da ka tara a cikin PalmPay. In ma kuma ya fi, to lafiya lau, kawai dama abin da ake so kenan. So za mu je nuna muku yadda za ka yi rijistan, yadda za ka yi withdraw ɗin wannan kuɗaɗen naka daga cikin PalmPay. In kuma kai yanzu ne ka shigo cikin wannan bidiyon baka sanya PalmPay yake ba, ka duba ɗayan bidiyon da na yi wanda akan PalmPay da kuma yadda za ka samu kuɗi a cikinsa da yadda za ka saita shi. Duk na yi bayani a ɗayan bidiyon da na yi. Za ka samu bidiyon ne a cikin description ɗin bidiyon nan, za ga yadda na yi rijista, na yi komai. Kada ka manta kuma sannan, in farkon zuwan ka wannan channel ɗin ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana liking. Mun gode, mun gode, mun gode. Bari mu je nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin wannan kuɗaɗen naku daga PalmPay zuwa cikin bank account ɗinku. Yau da zaran ka shigo cikin PalmPay account ɗinka, to kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka duba wurin da aka rubuta "refer and earn". Kamar gashi nan na shiga kan shi. Da zaran ka shiga, kawai a nan wurin za ka zo za ka ga balance ɗin da ka tara. Za ga yanzu ga nan remaining balance ɗin da ya saura min, gashi na yanzu ina da 800 ne yanzu kuɗin da yake ciki, saboda na riga da na withdraw. Ok, gashi nan sun nuna min idan na ƙara mutane biyu, kuɗi na zai cika ta 1000. To kawai ba matsala, kawai inda ka riga da ka refer ɗin mutanen da suka fi guda biyar, kawai zaka zo ka danna wurin withdraw. Tunda ni kun ga ya fi mutane guda biyar, ya kai kusan saura mutane biyu ne cika guda 1000. Ok, daga nan kawai gashi nan na shiga wurin, yana mun saura mutane guda biyu na cika ta guda dubu. To kawai ba ruwanka, inda dama already ya fi 500, to zaka zo kan 500 ɗin nan ne, sai ka zo ka gashi na rubuta withdraw 500, sai ka zo wurin 500 ɗin, sai ka zo sai ka danna kan 500 ɗin. Daga zaran ka danna, kawai lafiya lau, sun ce maka "Your withdrawal have been successfully." To yanzu kawai abin da muka yi shine mun yi withdraw ne zuwa cikin balance ɗinmu na PalmPay. Mun mai da balance ɗinmu daga wurin da aka ba mu kyauta. To daga mun fito, kawai sai mu zo mu ga nan ɗan ƙasa nan, za ga can wurin da aka rubuta kan me nan, sai ka zo sai ka danna kan me. Da ka shigo kan me, gashin ta ɗan sama inda aka rubuta withdraw, sai ka zo sai ka shiga wurin da aka rubuta withdraw, sai ka zo sai ka danna shi. Daga zaran ka danna shi, gashi nan za su tambaye ka amma nawa za ka saka. Gashi nan za ku ga balance ina da yake ciki 500 ne da 20, wanda kuɗin da na yi transfer daga can 500 ne. Dama akwai remaining balance ɗin da ya sauran ₦20. So zan zo rubuta 520 kawai, lafiya lau. Ko sai zo sai in danna next. Ok, da zarar na danna next, kawai daga nan zai taking ɗina zuwa, gashi nan sun ce mun zan withdraw ne a cikin Access Bank account ɗina. Gashi nan, idan baka yi setup ɗinsa ba, ka kalli tsohon bidiyon nan, za ka ga yadda za ka setup ɗinsa a cikin tsohon bidiyon na nuna. Sai ka zo ya kasa, kawai ka zo ka danna withdraw. Daga zaran ka danna withdraw, za su tambaye ka ka danna verification code ɗinka a wurin yin da kai rijista. Dama ana sa verification code da kawai sai ka zo ka danna naka, kawai lafiya lau. Kawai daga nan kawai sai ka zo sai ka danna done. Gashi nan sun ce "Successfully withdraw have been successfully." Gashi nan ya riga da ya complete. Yanzu mun riga da mun yi withdraw ɗin 500 ɗin mu. Yanzu direct kawai ta riga ta tafi bankin mu. Kun ga sun saka "Payment successfully." Kawai sai yanzu yau kasa, kawai yanzu danna wurin complete ɗin nan, kawai lafiya lau. Kawai daga nan complete, kawai shikenan. Yanzu balance ina already ya riga da ya tafi. Kawai yanzu baran buɗe balance ina ku ga yanzu ya dawo zero, saboda na riga da na withdraw din wannan kuɗin, kuma ya tafi zuwa direct bank ina, ya kuɗin ya riga da ya tafi. Ok, yanzu na shiga wurin buɗe balance ina, kun ga yanzu balance ina ya dawo saura zero ne kawai direct. Kawai daga zaran kai wannan, in ko kula ta ƙasa, gashi nan za ku ga an rubuta minus 520. Ga nan message nan ma ya shigo min direct, an riga da an saka min kuɗi na cikin account ina. Ok, mun gode, mun gode. Wannan abun ne kawai za ka yi, kawai shikenan, lafiya lau. Kawai ka riga da ka tura kuɗinka. In kana son duk wasu bayanai, ka je ka kalli tsohon bidiyon namu, a ciki za ga dukkan wasu bayanai wannan.